Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Domin Ki Podcast, wanda kamar yadda muka sani shiri ne da yake tattaunawa akan abubuwan da suka shafi mata na yau da gobe. Kamar dai kullum, sunana Fatima Abdullahi Muhammad, tare da ni akwai babban malamanmu, Malama Zainab Ja'far Mahmud. Malama, barka da ƙarasuwa.
Barka ka dai.
A shirin da ya gabata mun ɗauko magana akan hajji, wanda shine ƙarshen rukuni na musulunci. Mun ɗauko magana inda har muke ta tunanin lokaci ya cin mana, gashi ba mu ƙarasa abin da ya kamata a ce mun tattauna a kai ba. Malama, ina ganin mu ƙarasa gabanin mu shiga abin da za mu shiga.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ina yi wa masu kallo da sauraron musallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A shirin da ya gabata, ina ga lokaci ya cin mana akan inda muke magana kan abubuwan da ya kamata a ce mace musulma yawa ta kasance a kansu a cikin tafiyarta na abin da ya shafi aikin hajji.
Ya kasance da su a hajji.
Mun yi magana akan tun farko ma guziri da ɗaukan nauyi na aikin hajjin akan abin da yake na halal.
Guzurin da za ta yi da shi.
Sannan mun yi magana akan sanin ita karan kanta ibadar da yadda za a gudanar da ita, menene yadda yawwa addini ya koyar.
Yadda za a gudanar da ita, na'am.
Sai kuma muka yi magana akan sharaɗi na tafiyar mace tare da maharami da kuma irin magana ko damar da malamai, wasu ɓangarori na malamai suka bayar yau na yadda ya akwai damar mace ta iya tafiya ɗin idan ya kasance a cikin ayari ne waɗanda suke amintattu na an san cewa akwai kulawa da tsarewa ga mutuncinta da kuma abin da ya shafi bukatunta kamar yadda ake yi.
Tafiya suka bayar. Na'am.
Ina ga galibi ai mu a nan kamar a Najeriyance, ko in ce ma Afirka ma, galibi za ki ga haka ne ake yi. Zai wahala ki ce in kin samu alhajiya guda 10 ki samu watakila guda huɗu ma a ciki ta tafi da maharamta.
Haka ne. Tana da muharraminta.
Yawwa, za ki ga an tafi ne da kwamba da ayari da kuma ana zuwa lafiya tare da aminci, a je a dawo lafiya.
Insha.
Sai abu na gaba wanda yake shi ma mai muhimmanci shine mu mata da yake wani lokaci muna da nau'i na sakaci a wasu al'amuran, sai ki ga ba a fiye ba da kulawa akan abin da ya shafi tsare mahzurat na ihram ba. Ma'ana wasu al'amura da aka haramta wa mahajjaci ko wanda yake cikin ihrami ya yi ibadar aikin hajji ko umra ya tsare su.
Ya aikata.
Sai ki ga ana sako-sako. Wannan abubuwa suna nan, abu kamar misali abin da ya shafi fesa turare ko sa turare alhalin ana cikin ihrami, abin da ya shafi aski ko cire gashi na jiki, abin da ya shafi yanke farce, abin da ya shafi ƙulla aure, ma'ana a taru a zauna a yi aure da sigarsa da yanayinsa. Yawwa, alhajiya bai halatta ba ko kina na can ne ana nan ake ɗaura miki aure ko wannan, yawwa, duk bai halatta ba.
Za a ɗaura miki aure.
Abin da ya shafi mu'amala ta auratayya bi kulli anwa'iha, ma'ana daga kallon dukkanin ɓangarori ƙarami da babba, duk abin da ya zamanto ko da ƙanƙanin ne ake ganin shi a zahiri, amma idan ya zamanto baya ba da aminci da zai hana zuwa ga kaiwa ga babban shi sa duk irin waɗannan aka rufe su. Akwai abin da ya shafi farauta, waɗannan duk suna cikin abubuwa da suke mahzuratul ihram. Wannan kin ga akan abin da ya shafi mahajjaci namiji da mace kenan. Amma in muka dawo ɓangaren abin da ya shafi mace, to kin gani mace ba shi halatta tana cikin ihrami ta sanya niƙabi da kuma safar hannu.
Safa.
To wasu za ki ga suna ɗan ɗaukan wannan, kuma ni har kullum abin da nake cewa duk abin da addini ya sanya, dama dai hijabin nan da niƙabin da komai me kina sakawa ne saboda umarni na shari'a.
Aka
To kuma sai aka wari waɗannan lokutan aka ce in kina cikin yawa harami to kar ki sa niƙabi.
Aka ce ba sai kin yi.
Wasu sai ki ga suna ɗauka kamar suna ɗan zafafawa, a ce a'a ni sai na sa ko kaza ko kaza. Yana dai da kyau duk abin da addini ya zo da shi to mutum ya bi shi sau da ƙafa, domin a ciki ne nasarar take ciki. Abu na gaba da za ki ga mata suna yawan sakaci da shi akan abin da ya shafi ibadar aikin hajji shine mata suna sakaci da addu'a da yawa. Wuri ne da in Allah ya kai ki ya miki gamon katar, abin nan da Hausawa suke cewa a kin gyaɗar dogo, yawwa, sama 'ya'ya ƙasa 'ya'ya, to ita ce domin ibadar aikin hajji gabaki ɗaya addu'a ne a cikinta. Mawaɗin, ma'ana wurare da damammaki na wurin amsa addu'a suna da yawa. Kuma ibada ce da take cakuɗe da zikiri tun daga farkonta har zuwa kammala ta. Shi yasa sai mu in kika kalla kika ga ibadar aikin hajji a matsayin ki na mai tafiya, addu'a ki tana ɗaya daga cikin addu'o'i guda uku da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a amsa wa ma'abocin su ko ba a dawo da ma'abocin su ita. In ji ɗaya. Idan kin isa can wurin ɗawafi, kin zo kin gama ɗawafi, wurin ansa addu'a a Multazam. In kin je zaki sa yi baina Safa wal Marwa, kin hau dutsen Safa kin yi zikirin farawa, wuri ne na amsa addu'a. Kin je dutsen Marwa kin yi zikirin faru dawowa, shi ma nan wuri ne na amsa addu'a. In an fita an je an tafi Mina, an je Arfa rana ta 9 ga wata, yini ne ma da yake mai gabaki ɗayansa na addu'a ne. In taho kin zo Muzdalifa, an kwana an wayi gari a Muzdalifa, an yi sallar asuba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daɗe bayan sallar asuba yana addu'a har sai da gari ya fara jaja jaja, yana addu'a a wannan wuri.
Yana addu'a.
In kin je kin yi jifa, jifa na farko na rana ta 11 ga wata, 12 ga wata da 13 ga wata ga wanda ya yi ta'khiri. Duka tsakanin wuraren jifan nan idan kika wurga a na farko kin gama, za ki taho na biyu wurin amsa addu'a ne. Tsakanin na biyu da na uku wurin amsa addu'a ne. Ma'ana dai subhanallah, in kika kalli ibadar aikin hajji za ki ga a haɗe take da addu'a.
Gaba ɗayanta.
To wallahi malama, lokaci abin takaici sai ki ga mata, kin san mu, magana, hira a wannan wurare masu tsada da wasu ba kuɗin su ko dabarar su ce ta kai su ba, rabo ne na Allah. Amma sai ki ga ran Arfa wance da wance sun zauna ana hira, ana kuskus, ana danna waya, ana wacece, lokaci mai tsada kamar wannan.
Hira ta ɗauke hankali.
Da haka yake da matuƙar kyau kuma da muhimmanci mace musulma ta gane wannan wurare ba wurare ba ne da za a je a yi wasa. Ba ina cewa shi kenan ba za ki yi magana da 'yar uwarki ko abokiyar tafiyarki ko in hira ta kama mai muhimmanci ai ba, amma dai a taƙaita ta domin yawwa kwanaki ne ƙididdigaggu kuma dama ce mai tsada kika samu da ya kamata ki mai da hankali a kanta.
Domin a samu.
Sai abu na gaba wanda kusan zan iya cewa kamar shi ne na ƙarshe da zan yi magana a kan shi a wannan gaba ɗin, tunda yake ba muna magana ba ne akan sifar aikin haji. Muna magana akan yadda mace musulma ya kamata ta gudanar da aikin haji, wanda shi ma yana da alaƙa da wannan magana da na gama yanzu.
Za ta
Ɗabi'ar mu ta magana sai take bayuwa izuwa ga wasu ba sa iya kame harshen su a ibadar aikin haji. Ya ce gulma, wane ya wuce nuna, kin ga abu kaza nuna wancan an je an wallahi malama sai ki kasa gane wasu in suka zauna suna hira, to wai wa'innan aikin haji suka zo ko me?
Ko hira.
In ka kalli ma karan kanta rumfar inuwa da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya akan cewa aikin haji ya zamanto karɓaɓɓen da mutum zai samu gwaggwaɓar lada da sakamako, kaɗai ya isa ya nuna mana mu mai da hankali akan me harsunan mu za su furta. Manzo Allah ya ce man hajja lillahi falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Hadisi ingantacce da Imam Bukhari ya fitar da shi. Duk wanda ya aikin haji bai yi yasasshen zance ba, bai yi fasikanci ba, ma'ana ya kiyaye harshensa, ya kiyaye duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi da yi, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife sa. Ma'ana zai zamanto an yafe mai zunubansa saboda tsabar kankare mai zunuban da aka yi har aka kwatanta shi da ran da aka haife sa.
Ya dawo kamar jariri.
Dama jariri ai bai zuwa da dakon komai a duniya, bai zama mutum ba ma bare a ɗora mishi hakkoki, bare har ya kiyaye ko ya ƙetare yawwa ai haƙoƙin.
Ko ya kai ga aikata wani abu.
To kin ga ƙarshen kaiwa maƙura kenan gurin buga misali na irin yadda ɗan adam zai samu tsarkaka daga nuna. To amma fa wannan ba kowa yake samu ba, sai wanda ya kare harshensa, ba gulma, ba faɗi ba tambaye ki ba, ba labarin da bai shafe ki ba, ba wannan ya wuce ki yi zinɗan shi ko ki nuna shi ko kaza ko makamantan abubuwa irin wannan da zaki ga mata wasu tun a cikin kwanakin aikin hajjin ma, ma'ana ana Mina ana zaman ibadar, ba sa iya kiyaye bakin su. Wasu kawai da za su iya bakin ƙoƙarinsu a nan, amma da an ce an dawo Makka to kawai gani suke wa ibadar aikin hajji ta ƙare shi kenan, sai a ci gaba daga inda aka tsaya.
Shi kenan an dawo gida.
Bayan kuma har a lokacin kina cikin domin me baki bar inda kika tafi yin wannan ibadar ba, inda kika je baki dawo kin dawo cikin iya. To kuma fata ma ake shi hajji ya zama wa mace musulma makaranta. Kin je kin koyi kame harshe, kin koyi kaza, kin koyi yawaita zikiri da ambaton Allah, kin koyi taimako, tausayi, jin ƙai tsakaninki da yan uwanki musulmi, kin ga ayoyin Allah, halittu ko in ce ɗan adam ya haɗu jinsi jinsi daban-daban, kowa da ƙasarsa da yarensa da mi, duk an zo an nufaci Allah. Wannan zai ƙara maki tsoron Allah da ganin girmansa. To so ake in kika dawo daga hajji sai a ganki Kin zawo sabuwa fil ta fannin ɗabi'unki sun ƙara nagarta. Abin da kike aikata na rashin kyau kin watsar da shi saboda kin shiga makaranta ta imani, makaranta ta aikin hajji. Don haka dai abin da nake so in ce, tun daga farkon ibadar aikin hajji ga mace musulma har zuwa ƙarewarta, yana da kyau mace ta siffanta da ɗabi'u da halaye da kwaɗaitarwa wanda suke da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin samun riba na aikin ta ya zamanto karɓaɓɓe, kuma ta samu tasiri na wannan ibada da ta gudanar, wanda dama shine cikar jihadi ɗin da manzon Allah ya ce dama mu jihadin mu shine alhajji wal umra ɗin. To wannan jihadin da yaƙar zuciyar da zaki da me duk yana cikin nau'i na jihadi da zaki sanya a cikin wannan ibada mai girma. Na'am.
To malama, gashi dai a haka a haka har mun kawo ƙarshen abin da ya shafi rukunin musulunci guda biyar, tun daga na farko har na ƙarshe, gashi mun kawo ƙarshen su. To fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ya ba mu ikon aikatawa yadda ya kamata da kuma kiyaye dukkanin abin da ya kamata a ce mun kiyaye shi, ya kuma karɓa mana ayyukanmu. To malama, a nan za mu kawo ƙarshen wannan shirin insha Allah. Sai idan Allah ya haɗa mu a shiri na gaba. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, inda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.